Zan so mu ɗan yi ta'aliki kaɗan akan menene sifofin shugaba. Ba mai tsawo ba, menene sifofin shugaba? Idan za ku yi ta'ammul cikin Alƙur'ani mai girma, sai ku ga su wane ne Allah ya ba shugabanci, sai ga me Allah ya faɗa a kansu a tarihin ɗan adam. Ka faro tun daga Annabi Adam alaihi salam, me Allah ya faɗa a kan shi? Wa allama Adam al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ikati. Ko ka koma Annabi Dawud da Sulaiman, wa Dawud wa Sulaiman idh yahkumani fil ardi idh nafashat fihi ghanamul qawmi wa kunna li hukmihim shahidin. Mene? Fa fahamna Sulaiman. Ko fa fahamna Sulaiman. Shi ma Dawud din ga ya can Allah yana gaya mashi wa allamnahu san'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum fa hal antum shakirun. To haka zaka samu duk wani wanda Allah subhanahu wa ta'ala wa warisa Sulaimanu Dawuda wa qala ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa at-tayri wa utina min kulli shay. Ullimna, ullimna, ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa at-tayri. Ma'ana abinda muke so mu nuna, duk wani wanda Allah ya shugabantar, in ka koma ka ga me yasa Allah ya shugabantar da shi, zaka samu ilimi ne ya bambanta da sauran. Ko Annabi Yusuf da yake neman a Azizu Misra ya ɗaura shi akan khaza'inul ardi, me ya ce mashi? Qala ij'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim. To kaga bayan ilimi, abu na biyu da ake buƙata amana, ko inni hafizun alim. To amma yan uwa, wani ilimi ake nufi? Nan wajen yana cikin wurin da mutane ke kuskure. Ilimin da ake nufi shine ilimin wannan abin da zai yi din. Ba ana nufin ilimin ilmin tauhidi da ilmin fiqhi da ilmin tafsir, ya fi sanin tafsiri ko ya fi sanin hadisi ko ya fi sanin, ba abin da ake nufi ba ko kaɗan da ilimi kenan. Abin da ake nufi da ilimi, ilimin wannan abin da ake buƙatar shi a wannan lokacin. Wannan yana daga cikin muhimman abubuwan da muke so. Ba a ce wato malamin addini abin ƙaddamarwa ne, amma shi ilimin addini, wannan wani maudu'i ne mai zaman kansa da kila wata rana ko a nan ko a wani waje za mu iya tattauna shi. Ilimin addini ya sami wani tuntuɓe a tarihi, sai aka raba shi da rayuwa, sai aka raba shi da rayuwa. Da zamanin Imamu Malik da irin su Abu Hanifa, ƙarni na biyu, dama maganar zamanin sahabbai wannan al'asru zahabi ne. Da zamanin waɗanda suka zo bayan su ƙarni na uku, irin zamanin su al-Imam Bukhari kenan, su Ahmad ibn Hanbal, da zamanin wanda suka zo bayan su ƙarni na huɗu, irin su zamanin su Al-Hakim, su Abu Nu'aym da sauransu, da zamanin bayan su ƙarni na biyar, irin zamanin su al-Imam Al-Ghazali, da zamanin bayan su haka, duka wannan ƙurun ɗin, in aka ce malami za ka samu, ka duba har su al-Imam Al-Qarafi wanda suka zo a ƙarni na bakwai. Amma al-Imam Al-Qarafi wata rana sarkin garinsu, sarkin Masar a lokacin, ya yi kukan yana da lalura, baya iya tashi sallar asuba. Al-Qarafi babban malamin fiqh ne wanda babu irinsa a fiqhun Malikiya a zamaninsa. Shine mawallafin Az-Zakhira, shahararren littafin nan ta Malikiya. Babban malamin fiqh ne na ban mamaki na duniya, ba wai ma na Malikiya kadai ba. Akwai fannin da ma rubuce-rubucen da ba a ma sami wanda ya irinsa ba kafin shi, kuma har yanzu ba a sami wanda ya yi ba. Shine fannin wannan furuk din nasa, ko duk da ya yi istifadan su daga malaminsa Al-Izz ibn Abdussalam. To amma al-Imam al-Qarafi da ya koma gida, sai ya sana'antawa wannan sarkin wani na'ura ko wata na'ura wacce za ta riƙa tashinsa duk lokacin asuba ya kusa.
Faƙihi, amma shi yake sana'anta na'uran da za ta tashi mutum daga bacci har a zamaninsu. Wata abin da nake so in ce, in ka lura da na faɗa kwanaki a wajen karatu, Imamu Malik ai manya-manyan masana tattalin arziki ne. Shi yasa in ka kalli littafin su za ka ga ya cika da fiƙihun mu'amala, kasuwanci da daƙa'iq ɗin abin da ya shafi mu'amalolin duk wata mu'amala da ɗan adam yake da ɗan adam na cinikayya da sauransu. A zamaninsu sun yi taƙaninin shi, sun yi tanzirinsa. Amma yanzu a zamaninmu sai ka sami mutum ana nuna shi da yatsa, faƙihi ne, ba irin shi a garinsu. In ka ce a kaman Abuja misali ko Zaria, ban ce Kano ba, in ka ce ya kawo yadda ake raban gadon raƙumi, cikin minti 5 zai rabe maka raƙuma. Ƙila in ka raba mutanen da ke wajen kashi 10, kashi 9 ba su taɓa ganin raƙumi ba. Amma inda za ka ce mashi yaya gadon shares, raban zakka nake nufi, ya zakkan shares yake, sai ya fara zufa. Ba faƙihi ba ne kawai, hamilu fiqihin ne ghairu faqihin, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ko, rubba hamili fiqihin ghairu faqih. Ba za ka zama faqihi ba sai ka zama za ka iya tanzilin, za ka iya sauke wannan karatun naka da kake da shi na Alƙur'ani da hadisi da maganganun malamai don warware matsalanka ta yau ta zamaninka. Duk malamin da ba zai iya sauke karatun shi a zamaninsa ba, a rayuwansa ta yau da kullum ba, to fikihunsa na kastacciya ce, yana dai haddace da kalmomi ne kawai a cikin kansa. To wannan gajiyawan a ilimi yana cikin abin da ya cutar da ilimi a wajenmu, ya mai da ilimi ya iksabin shi wani nau'i na uku, ya zama wato ana kiran mutane malamai amma ba su da solution ga matsalolin al'umma, ba su da amsa ga matsalolin al'umma. Idan wanda ya karanta ilimin zamantakewa ko ilimin tattalin arziki ko makamantan wannan ya zauna gabansu yana fira da su, sai ya ga kamar yana fira da wani mutum na shekara 500 ko 700 da suka wuce. Bai gane zamaninsa ba, kuma bai san hanyar magance matsalar wannan zamanin nasa ba. To har sai malami ya san addini, ya san yadda zai tanzilin wannan addini. In ba haka ba, na a masallaci kabli, ba'adi da sauransu zai ci gaba da wannan layin sa ne, amma ba shine wannan ilimin da ake nufi ba, dan magana ce ta gudanar da rayuwar al'umma.